Nan ka riƙa lakuta da zuma kana sha ka gani. Wallahi tallahi da kai ka je ka gwada wannan kawai, za ka sha mamaki yadda Ubangiji Allah zai murya ka zai ɗaukaka ta ya gyara ma ita. In kai abu zai wuce hankalin na mace, zai riƙa daren musu tsakiyar zuciyarsu. Wannan na ba da saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yan uwana, ku taya ni sharing saboda annabin dai, domin al'umman ma'aikin ta ƙaru. Wannan duka daga ciki babu ɗaya wanda na ce ka ɗauko kuɗi ka bani. To kar ka zo ka dame ni, ba ka gane kaza ba, kai kaza ba, ka yi haƙuri ka bar ni. In ba ka gane ba, ka bai haƙuri, wata ran zan ba da wanda za ka gane. Amma ka zo ka damun, ba na son tambaya. Ko ka tambayan ba zan baka amsa ba. Na ba duniya ne nan wurin. In baka san abin ba, dole ba zai yiwu a ci ba. An faɗa abin da babu wanda ya sani a cikin garinku, sai ka tambayi yan garinku, za su baka amsa. A sannan malam mai carbi ya ce dan Allah in faɗa wa mutane cewa ya a mata yana ba da kayan gyaran jiki ga mata, macen da jikinta ya bushe wata ke son ta dawo da ni'imarta, ta komo ɗiya mace, komai nata ya dawo cib da izinin Allah, yanda idan maza suka kalle ta za su suna matuƙar ƙaunarta. A rojal qawwamuna 'alan nisa'i, in ji Allah. So don haka ki searching ɗin Malam Mai Carbi a TikTok. Kuma in Allah da in kika tura mai kuɗin ki akan ya turo miki wani abu, albarkan manzon Allah zai tura miki da wannan abu. Ine ma kowa fatan alkhairi. Allah ya ban mu da sirri na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Dan mutuncin manzon Allah, dan uwana, a gurinka ka daure ka tura mu group group da yan uwa dan a karu. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya bar mu da manzon Allah. Kuma ina ƙara faɗa muku cewa akwai masu buɗe akawun da sunana wanda ba ni ba ne ba, ba ni ba ne ba, ban ma san suna yi ba. Mayaudara ne, maciya amana ne. Akwai wanda suke amfani da sawun ɗina, suna yi sawun ɗina a social media, suna damfaran mutane, suna ansan musu kuɗi da sunan za su yi musu kuɗi. Halifa ba aikin shi ba ne ba wannan, kowa ya sani. Ni almajiri ne wanda kuma na tabbatar da cewa zan mutu in samu Allah, kuma Allah bai hana mun komai ba. A haka da nake, mutane sukan kira na in musu aiki akan abin da ya shafi larurar rashin lafiyar su, akan sammu, akan waye, akan iska. Ina samun abin da zan ci in sha har in taimaka ma wani. Kwanan nan ma an bani kyauta ta mota banda wadda nake da ita. To me zan sai na zo na ce ka bani kuɗin ka in ma kuɗi? Kaga wannan ai damfara ce, cuta ne, yaudara ce, cin amana ne. To don haka ina mai ba jama'a shawarar cewa kada wani mutum ya zo ya ce maka shi ne ni, ka ɗau kuɗin shi ka bai, ka ɗau kuɗin ka bashi, ka dawo kana kuka da ni ko kana cewa na ƙware ka. Akwai wata mata na ta kafe ni a TikTok, ta kama zagi na, tana ta ci min mutunci. Ta zo ta gagara fahimta na, sai da na sa Alƙur'ani a kaina na rantse mata, na ce in ni kika tura ma kuɗin ki, Allah ya sauke min da bala'i. Sannan ta yadda. Ta dawo tana ta bani haƙuri, ta ce malam ban taɓa tunanin haka ba. Sai da ta yi bincike da kyau ta gano cewa wallahi ba kai ba ne. Na gano yanzu a jiya ma mun yi da wani irin haka, ya ƙi yarda. Lambobi na na wasu ƙwaya ɗaya ne ta duk inda ka je ka bincike wani akawun, in dai nawa ne, wannan lambar zaka gani, ita kaɗai ita zaka gani. Kuma ba na sake wata lamba. Kuma in ka kira zaka same ta a kulle take. Kuma in kai min WhatsApp sai ka bi layi, ba wai kana min magana zan maido maka ba, sai ka bi layi. Kuma an ka shigo ka fama kira na ta WhatsApp, da na kana kira na zan bata, ba zan ma tsaya saurara ka ba. In kai mun magana rututu ba zan tsaya saurara ka ba. Saboda me ne yasa? In kai magana kawai kana shigowa gaisuwan ka ma bana so. Kawai kaza ne matsala ta, salamu alaikum, ko kaza nake so, ko kaza zan siya. Duk abin da ka gana maka magana a nan, especially abin da zan faɗa maka tsakanina da Allah da ya halicce ni shine zan haɗa in aji. In mutum ya zo zai siya, shine zan siyar masa. Kuma ƙarya kake, ko uban wa ɗaure ma gindi ka siya abu a hannu ka ce ba ga amfaninsa ba, ƙarya kake. Tun da na fara sai da magani da taimakon mutane har zuwa yau, tsakanina da Allah da ya aiko annabi da gaskiya, ba wani mutum wanda a duniya taɓa ɗauka abu na bashi bai ce na gode ba, babu wannan mutum. Duk in na ba da sai dai ai godiya. Na san yarda Allah ce, in Allah bai yarda ba babu yinda za a yi haka ya samu. So don haka masoya, ina godiya da taka wannan matsayi da muka yi. In muka turo bidiyo ku kalla, ku ɗauka, ku yi amfani da sirrikanmu, kuma ku mana sharing. Zan zo in ƙara ba da sirri wanda yake shine na ɓangaren a ibugu, wanda na wanke hannu ne. In ka wanke hannu da shi, to wallahi tallahi a wunin ran nan babu uban da zai iya bugun ka, kuma duk uban da ka buga sai ya faɗi. Don haka a kiyaye, shi ma na da nasaba da icce ne. Allah ya bar mu da manzan Allah. Jama'a, ine ma kowa fatan alkhairi masoyana. Dan manzan Allah a tura bidiyon nan domin kowa da kowa ya karu. Allah ya bar mu da manzan Allah. Ine ma kowa da kowa fatan alkhairi. Ka ɗauko wannan? Ba ni wannan. Zan zo kuma zan baku sirrin wannan turaren. Gashi.
Zan ba da.